Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa, in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda, yau bayanin da zan yi, zan yi magana ne akan matsala irin ta ƙwaƙwalwa da rabe-rabenta da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin samun wato sauƙi akan matsaloli waɗanda suka shafi ƙwaƙwalwa. Da farko dai, kamar yadda aka sani, ita ƙwaƙwalwa gabaki ɗaya ita ce rayuwar ɗan adam. Dukkanin mutumin da ba shi da ƙwaƙwalwa za a iya kiransa ba shi da rai a taƙaice kenan, ko kuma in ce a sauƙaƙƙiyar kalma. Idan ƙwaƙwalwar mutum ta taɓu ma, yakan koma ya riƙa yin rayuwa kalar tasa ta daban shi kaɗai, ba irin rayuwar sauran mutane ba. So sabida haka kun ga kenan ƙwaƙwalwa ita ce ɗan adam. Tamkar waya ce babu layi, ba za ta iya kira ma kowa ba in dai ba programming aka yi mata ba. Sabida haka matsaloli irin na ƙwaƙwalwa sun kasu kaso daban-daban, ma'ana suna da rabe-rabe da yawa. Akwai ɓangarorin matsalolin da suke iya juyawa su zama taɓin hankali. Akwai kuma ɓangarorin da ba za su iya zama taɓin hankali ba, wani ma ba lallai ne a iya fahimtar cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa ba in har ba masana a ɓangaren ƙwaƙwalwa ne suke mu'amala da shi ba. Wani a ɗabi'arsa kaɗai za a iya fahimtar cewa wannan yana da matsala wacce ta shafi ƙwaƙwalwa. Daga cikin dalilan da suke iya kawo matsalar ƙwaƙwalwa akwai mabambantan dalilai. Banda ɓangaren masu ɗan irin shaye-shayen kayayyaki na bugar da hankali, a al'amura waɗanda suke kai tsaye daga lafiya ko kuma waɗanda suka shafi lafiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da sukan iya sa ƙwaƙwalwar mutum ta taɓu, ta illata, da farko akwai rashin bacci. Sannan daga cikin irin abubuwan da suke iya illata ƙwaƙwalwa akwai ƙarancin ruwa a jiki, akwai yawan ɓacin rai ko damuwa. Sannan daga cikin dalilan da suke iya sawa ƙwaƙwalwar mutum ta samu taɓuwa akwai buguwa, a daki kan mutum da wani abu, ko mutum ya faɗi tsautsayi haɗari ya gifta ya zame ya faɗi kansa ya bugu, zai iya samun matsaloli masu da alaƙa da wani ciwo a cikin ƙwaƙwalwar mutum wanda ake kira stroke. Stroke ya kasu kaso daban-daban. Akwai stroke wanda yake toshewar wasu daga cikin jijiyoyin ƙwaƙwalwar mutum. A cikin jijiyar ƙwaƙwalwar wata ce takan iya ƙurji ya fito a cikinta ko ta lotse tai ciki, ya zamana ta toshe wani ɓangare na jijiyar ƙwaƙwalwar. Jijiyar ba za ta yi aiki yanda ya kamata ba.
Hakan yakan haifar da mummunan ciwo na ƙwaƙwalwa, ko kuma wata daga cikin jijiyoyin ƙwaƙwalwa ta ɗan fashe. Duk nau'in kashe-kashen stroke ne na ƙwaƙwalwa. Ya zamana cewa saƙonnin da suke shiga suna fita ta wannan jijiyar, ko kuma jini yana giftawa yana ɗan naso ta wajen ƙwaƙwalwa. Dukkanin waɗannan buguwar kai yana iya haddasa wa mutum irin wannan. Bayan haka akwai dai kashe-kashe da yawa waɗanda masana suka yi bayani a kai na matsalar ƙwaƙwalwa. Sabida haka sai dai kawai mu ɗan yi bayanin a taƙaice sabida ƙarancin wato yanayi na lokaci. Akwai ciwo wanda yake da alaƙa da ƙwaƙwalwa, wanda shi wannan ciwon wajibi ne mutum ya riƙa shan magani. Akwai kuma ciwon da mutum baya buƙatar magani. Akwai ciwon ƙwaƙwalwa wanda kyakkyawar mu'amala ko kuma kyakkyawar ɗabi'a da za a riƙa yi wa mai wannan matsalar shi ne zai sa ya daidaita ko ya dawo daidai. Sabida haka ‘yan uwa, ya kamata mu kula da lafiyarmu sosai domin mu tsira da mutuncinmu. Kamar yadda aka sani, wanda yake da matsala ta ƙwaƙwalwa, musamman idan ya juya ya zama taɓin hankali, yakan zama abin tsokana wajen yara. Ka ga mutum fes-fes, amma duk inda ya gifta yara suna tsokanarsa, ko yana yin wasu abubuwa waɗanda ba su yi kama da na masu hankali ba. Na farko, a kula da yin isasshen bacci. In dai shekarunka sun haura 25, ka yi ƙoƙari ka tabbatar cewa kana yin bacci wanda ya kai awa 5 zuwa sama da haka. Kar ka riƙa yin bacci na ƙasa da awa 5. Sannan bugu da ƙari, kar ka zamanto mai yawan tunani akan rayuwar wasu. Abin da nake nufi, misali, ka ga wane da sabuwar riga, ka sa a ranka cewa kai ma lallai sai ka yi wannan sabuwar riga, alhalin ba ka da dama irin ta wancan. A taƙaice dai, ciwon hassada yana haukata mutum, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa ko shakka babu. Ko wane ya zama wane, ni ma sai na zama. Wannan Allah ne mai yi. Abin da Allah ya so ka zama shi ne wanda za ka zama. Daga cikin irin shawarwarin da muke bayarwa a kan irin wannan, idan kuna tare da mutum sai kuka fahimci yana da wata damuwa ko wata lalura wacce ta yi kama da ta masu wato ciwon ƙwaƙwalwa, kamata ya yi a tsaya a fahimci mutum sosai, sannan a san ta ya za a taimaki mutum. So akwai dai bayanai da dama, amma a taƙaice abubuwan da zan yi magana a kai shi ne yawan yin amfani da ‘ya'yan itace masu ƙamshi yana taimakawa ƙwaƙwalwa, kuma ya sa ƙwaƙwalwa ta riƙa aiki yanda ya kamata. Sannan mutum ya riƙa yawan hutar da ƙwaƙwalwarsa, ko da a ce ba bacci ba. Da yawa abin da suka fi fahimta shi ne Sai mutum ya yi bacci sannan ƙwaƙwalwarsa za ta riƙa hutawa. To amma ba iya haka abin yake ba. Daga cikin irin abubuwan da suke sa mutum ya samu wato ƙwaƙwalwarsa ta riƙa hutu shine, ko da yake a bidiyoyinmu na baya mun koyar da wani nau'i na exercise wanda mutum zai riƙa yi wa ƙwaƙwalwarsa domin samun hutu. Daga ciki akwai yanda mutum zai riƙa rufe idonsa haka yana ɗan murzawa na tsawon kamar sakan 10 zuwa 15, da kuma yanda mutum zai riƙa rufe kunnensa haka yana murzawa haka, yana murzawa, shi ma tsawon sakan 10 ko sakan 15, da kuma yanda ake ƙwanƙwasa kai haka. Ƙarin da kawai zan yi shine numfashi. Numfashi yana taimakawa ƙwaƙwalwa sosai sosai. Mutum ya seta yanda zai riƙa yi, kamar misali, za ka toshe ƙofar hancinka guda ɗaya. In ka toshe ta haka, za ka ja numfashi na sakan 10, sannan sai ka buɗe, sai ka toshe ɗayar, sai ka fitar da numfashin na sakan 10. Mutum ya yi kamar sau uku, hakan yana taimakawa ƙwaƙwalwa 100% wajen samun nutsuwa da hutu, ta yanda ƙwaƙwalwar mutum ba za ta samu wasu cututtuka mabambanta ba. Idan mutum ya kasance ya samu matsalar yawan mantuwa ko rashin riƙe abubuwa a sanadiyyar ƙwaƙwalwarsa ta ɗan samu damuwa ta rashin bacci ko makamancin haka, to fa babu shakka akwai abubuwan da mutum zai iya yin amfani da su. Simple, abu mai sauƙi, mutum ya samu kanamfari da na'ana'a, a daka su a yi garinsu, a riƙa zubawa a cikin ruwan zafi, ana sa zuma ana sha, zumar cokali 2. Misali yadda za a yi haɗin, aka samu garin kanamfari cokali 1, sai a sa garin na'ana'a cokali 5, a daka su a cakuɗe. Duk sanda mutum zai amfani da shi, sai ka ɗibi rabin cokali, sai a zuba a cikin ruwa kofi 1 mai zafi, sai a kawo zuma cokali 2 a sa. In ba ka da buƙatar zuma za a iya sha haka, amma in aka sa zumar maganin ya fi aiki. Mutum zai riƙa samun sauƙi na riƙe abubuwa a cikin kansa. Bayan haka kuma hakan zai taimaka wa mutum wajen samun cikakkiyar nutsuwa ta ƙwaƙwalwarsa. Sannan wato kamar ciwon kai mai tsanani yana haddasa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Don haka idan mutum ya ga yana fama da ciwon kai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ya maza ya garzaya ya ga likita don a yi masa wato gwaji a san menene ya kawo masa wannan ciwon kan. Idan aka yi hakan zai tari abin da wuri don kar ya shafi ƙwaƙwalwarsa. Ba wai sai ka haukace shi ne taɓuwar ƙwaƙwalwa ba. Kamar yadda na faɗa a baya, akwai yanayin yadda ɗabi'a za ta canja, ka ga ka bambanta da mutane, nan ko ƙwaƙwalwarka ce ta samu matsala. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.